Mu kuma ba jaririya ba ce, kuna kallonta ne dai haka dan bata ci abinci ba. Allah ya ta da ƙaramin ƙashi. Ƙaramin ƙashi fa ba lalle ba ne a ce ba ta da ƙarfi. Mai ƙaramin ƙashi zai iya mai babban ƙashi duka.
To yayin da ɗalibai ke komawa makarantu bayan hutun dogon zango, wasu iyaye na kokawa da nuna fargabarsu saboda abin da suka bayyana da tsananin yanayin matsin tattalin arziki da lokaci ya riske su a ciki.
Ai kuwa muna cikin ƙalubale kam, don abu ya kai ya komo, domin kuɗin makaranta ya yi yawa yanzu, ga abincin da za su ci, ga hidiman makaranta, da al'amarin ya rincaɓe mana wallahi. Kuɗin makaranta ya tsawwala, ya tsawwala.
Za kuma mu ji fargabar da ake nunawa a jamhuriyar Nijar kan al'amuran tsaro da ke daɗa rincaɓewa a jihar Maraɗi. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, zan so mashirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Mutane sun soma taruwa domin kama layin bankwana da gawar marigayiya Sarauniya Elizabeth, wanda za a ajiye a zauren taron majalisar dokoki na Westminster a yau Laraba. Dubban mutane ake sa ran za su yi ƙoƙarin hawa kan layukan da za su ratsa tsakiyar babban birnin Ingila a tsawon kwanaki 4 masu zuwa.
The Queen has spent her last night in Buckingham Palace.
Wakilin BBC ce sarauniyar ta shafe darenta na ƙarshe a fadar Buckingham tare da iyalanta, an tsaurara tsaro cikin yanayi mafi girma da ake gani a tarihin ƙasar, yayin da ake shirin kaita Westminster. Gwamnati na gargaɗin mutane kan yiwuwar shafe tsawon sa'o'i ko dare, ba kuma lallai su samu damar zama ko hutawa ba. Sarki Charles da sauran manya a masarautar ne za su raka akwatin gawarta daga fadar Buckingham zuwa Westminster. Mahukunta a Ukraine sun ce burinsu shine fatattakar dakarun Rasha daga dukkanin yankunan da suka ƙwace yayin da suke ci gaba da mayar da martanin hare-hare.
Дуже важливо, що разом з нашими військами, з нашим прапором
Shugaba Volodymyr Zelensky kenan yake cewa zuwa yanzu mun kwato yankin da ya kai faɗin murabba'in kilomita 8,000. Ma'aikatar tsaro ta ce yanzu hare-harenta za su mayar da hankali ne kan cibiyoyin da ke ɗauke da muhimman kayayyaki a Donbass, a wannan lokaci da kusan ita ke iko da galibin yankunan Kharkiv. A wasu yankuna an kwato da aka kwato kuma mutane na bayyana irin ƙazamin cin zalin da sojojin Rasha suka aikata. Sannan mahukuntan Ukraine na ƙoƙarin tattara shaidun laifuka. Shugaba Biden ya yi murna da gagarumar nasarar da dakarun Ukraine ɗin ke samu, sai dai bai bayyana ko yaƙin ya kai magaryar tikewa ba. Shugaba Xi Jinping na China zai ziyarci Kazakhstan a wannan Laraba a ziyararsa ta farko zuwa ƙetare tun bayan barkewar annobar corona shekara 2 da ta gabata. Yayin ziyarar tasa a ƙasashen yankin tsakiyar Asiya, ana sa ran zai gana da shugaba Putin na Rasha a wani taro da za a gudanar ranar Alhamis a Uzbekistan. Sannan tattaunawar tasu za ta mayar da hankali ne kan Ukraine da Taiwan. Masu sharhi na cewa matakin da Mr. Xi ya ɗauka na kai wannan ziyara a wannan lokaci na nuna ƙwarin gwiwar da yake da shi yayin da yake hankoron wa'adi na uku a mulki. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An soma ƙidaya ƙuri'un ƙarshe na zaɓen fidda gwani gabanin zaɓukan rabin wa'adi da za a gudanar a watan Nuwamba a Amurka. Zaɓen kujerar sanata a New Hampshire zai ɗau hankali sosai domin ganin ko ɗan takarar Republican da tsohon shugaba Donald Trump ke goyon baya zai doke abokin takararsa mai sassaucin ra'ayi. Don Bolduc ya sake nanata ikirarin Mr. Trump mara tushe akan argizo a babban zaɓen shugaban ƙasa da ya sha kaye. Wasu daga cikin 'ya'yan Republican sun gargaɗi cewa abokin hamayyar su Chuck Moore watakil shi zai iya tumɓuke 'yar majalisar Democrat da ke kan mulki a yanzu, Sanata Maggie Hassan. Ƙungiyar Tarayyar Turai a yau Laraba za ta bayyana shirye-shiryenta na rage amfani da wutar lantarki da ƙara kuɗaɗen haraji kan kamfanonin makamashi a ƙoƙarin shawo kan tsadar gas. Shugabar hukumar Turai Ursula von der Leyen za ta gabatar da wannan ƙudiri a taron su na shekara da za a gudanar a Strasbourg. Takardun daftarin da BBC ta gani sun nuna fargaba da hukumar ke kan babban barazanar da ke tunkaro su ta fuskar tattalin arziki. Abin da ya sa ake ganin buƙatar zabtare wato wutar lantarkin da ake amfani da shi da kashi 5%. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanninmu. Yayin da aka shiga rana ta shida da rasuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu a yau Laraba ne za a ɗauki akwatin gawarta daga fadar ta ta Buckingham a London, Inda za a kai ta babban ɗakin taro na Majalisun Dokokin Birtaniya, wato Westminster Hall, inda za a ajiye ta tsawon kwana 4 domin jama'a su ban kwana da ita na ƙarshe, kafin kuma a kammala jana'izar a ranar Litinin. Yayin tafiya da akwatin gawar zuwa zauren, ɗanta Sarki Charles na uku da 'ya'yansa biyu, Yarima William da Harry, da sauran manyan 'yan gidan sarautar za su kasance a bayanta suna rakiya. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Tuni da dubban jama'a da ke son yin bankwana da sarauniyar sun fara dafifi, suna kafa dogon layi da zai kai su ga inda za a ajiye akwatin gawar domin bankwana da ita daga gobe Alhamis a zauren na Westminster a ginin Majalisar Dokokin Birtaniyar. Sama da sojojin Birtaniya da 5,000 ne maza da mata za su kasance wajen wannan hidima a cikin waɗannan kwanaki 4 da za a ajiye akwatin gawar a zauren na Westminster har zuwa lokacin jana'izar ranar Litinin. A yau da rana ne sojoji za su ɗauki akwatin gawar daga fadar sarauniyar ta Buckingham Palace zuwa babban zauren. Fadar mai ɗaki 775 ta kasance gidanta tun lokacin da aka yi bikin naɗa ta sarauniya 1953 har zuwa farkon lokacin barkewar annobar corona a shekara ta 2020, inda ta koma fadarta ta Windsor Castle a farkon annobar. An daɗe da shirya yadda za a yi wannan gagarumin taro na jana'izar da aka yi wa lakabi da London Bridge, wato gadar London. To amma duk da haka har yanzu babban ƙalubale ne tabbatar da komai ya daidaita, inda sojoji suke bitar su ta ƙarshe akan yadda komai zai gudana can a bayan idon jama'a. Lamarin da ya kai sai da aka dawo da wasu daga cikin sojojin da za su yi wannan aiki daga ƙasashen waje, inda aka kai su wani aiki. Wasu daga cikin sojojin rundunar tsaron sarauniyar da kafin 'yan kwanakin nan suna Iraki domin tabbatar da tsaro. Hukumomi sun ce za a sauya lokutan sauka da tashin wasu jiragen sama a babban filin jirgin sama na Heathrow da ke London domin tabbatar da an yi shiru a lokacin da ake tafiya da gawar a tsakiyar London zuwa zauren da za a ajiye ta. Ana sa ran ƙarin irin waɗannan sauye-sauye na zirga-zirgar jiragen ranar Litinin ta jana'izar. An kuma shawarci masu shiga layin yin bankwana da sarauniyar da su kwana da sanin irin jiran da za su yi da ya kai na kusan sa'a 30 ko ma fi, duk da dai cewa ba kowa ne da ke layin ba zai kai tsawon wannan lokaci. An tanadi sama da mutane 1,000 da za su yi aikin taimakawa na layin a duk rana domin taimakawa masu naƙasa da waɗanda ba za su iya jure tsayuwa ba ta tsawon lokaci.
An gaida Muhammad Annur Muhammad. To wani rahoto da aka fitar kan matsalar tsaro a Najeriya na cewa a cikin watan Agustan da ya gabata an samu karuwar ayyukan soji a ƙasar, wato ya bayyana cewa duk da karuwar ayyukan soji da aka samu a ƙasar, an samu karuwa a yawan mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyar hare-hare idan aka kwatanta da watan Yulin da ya gabace shi. Sai dai rahoton na kamfanin Beacon Consulting ya ce an samu raguwa a yawan sace-sacen mutane da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. To game da haka ne na tuntuɓi shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu domin jin ƙarin bayani.
A ciki mun nuna yadda aka samu ƙarin mace-mace a ƙasa na kusan kashi 49 daga watan Yuli zuwa watan Agusta. A taƙaice da watan Yuli an samu mace-mace na mutum 576, sai aka samu a watan Agusta 859. Satan jama'a kuma don karɓan kuɗin fansa samu ragi na kashi kusan 28. A watan Yuli an samu satan jama'a don karɓan kuɗin fansa mutum 525, sai kuma a watan Agusta an samu 380.
An samu dai rage a ɓangaren garkuwa da mutane kenan.
Yawwa. Wannan kuma ya zo ne a lokacin da muka ga cewa jami'an tsaronmu sun ƙara azama, suna ayyuka da yawa kusan jihohi wurare da yawa. To mun bayar da a fahimtar mu, duk da yake ba kasafai suke bayyana tsare-tsaren da suke yi ba, amma mun yi ƙoƙari mun nuna cewa lalle akwai tsare-tsare wadda suka gabatar da a nan birnin tarayya da kuma kusan jihohi 36 na ƙasar.
Ka yi magana akan cewa rahoton ya nuna cewa an samu karuwa a ayyukan jami'an tsaro da nasarar da suke samu kan masu aikata laifi. To shi me yasa kuma yawan mutanen da suka mutu ya karu?
Lalle saboda inda yawanci matsalar da ake samu a ƙauyuka ne, to har yanzu ba mu ga wani tsari ba wadda su jami'an tsaron suka yi don su inganta tsaro a ƙauyuka. Yawancin waɗannan 'yan bindiga da 'yan ta'addan da gaggagan 'yan bindigan nan an tarwatsar da su, suna da dama na yawo tare da makamansu, kuma yawanci wuraren da suka je sukan Kai hare-hare ga ƙauyuka hakanan.
To ganin cewa ka ce duk da irin wannan nasarori da kuma samami da hare-hare da ake kaiwa dazuka, har yanzu wasu ƙauyukan na cikin barazana. Me kake gani ya kamata a yi domin kwalliya ta riƙa biyan kuɗin sabulu?
To lalle mun bayar da shawarwari na dangane da yadda ya kamata a ce an haɗa kai tsakanin ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Consulting a Najeriya. To har wa yau akan batun da ya shafi tsaro. Rundunar Operation Forest Sanity ta ce ta kashe 'yan bindiga da dama tare da lalata sansanoninsu a wani samame da ta kai a dazukan ƙananan hukumomin Chikun da Igabi. Sanarwar da gwamnatin Kaduna ta fitar ta ce jami'an tsaron sun ceto mutane da dama da aka yi garkuwa da su tare da ƙwato makamai. Ga ƙarin bayani da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, yi wa Mustapha Musa Kaita.
A nan ƙananan hukumomin Igabi da kuma Cikun akwai wasu wurare da dama wadda wayannan dakarun suka kai hari na musamman, kuma a wayannan ƙananan hukumomin guda biyu Allah ya taimaka sun samu nasarar ƙwato kusan mutum 10 wadda sun daɗe da aka yi garkuwa da su, sun iske su a cikin sarka da kuma igiyoyi wadda aka ɗaure su, sun galabaita.
Kamar su waɗannan 'yan bindiga, kamar guda nawa aka kashe kenan?
To ganin cewa wannan artabu ne, gurmuzu ne wadda aka yi sosai a nan cikin gandun daji, har yanzu da muke wannan magana ba za mu iya faɗa gundarin 'yan fashin daji wadda suka kwanta hagu ba, amma dai muna tabbatar maku da cewa da yawa daga cikinsu sun kwanta hagu.
A garin wannan artabu akwai ko makamai da kuka ƙwace ko kuma wasu abubuwa daga hannun su
A ƙwarai da gaske, akwai albursai, akwai kuma bindigogi da kuma wayoyi da kuma kayayyaki wadda ke taimaka masu na wannan ta'addancin da ake yi. Har wa yau kuma muna mai farin ciki mu sanar da ku da cewa akwai daba-daba da yawa wadda sojojin Najeriya suka samu nasaran kawar da wayannan daba-daba ɗin, ko kuma mu ce maɓuyar 'yan fashin daji.
To amma akwai wasu sassa a jihar Kaduna, misali ɓangaren su Birnin Gwari da ɓangaren su Giwa, zaka ji kullum suna kira suna cewa su kamar ma ba sa ganin waɗannan jami'an tsaro kuma
A kai ke da wannan asashen, kamar da ka sani ai ko ɗaki in shara za ka yi, akwai mafarar wannan sharar da za ka yi. Ina sa in tabbatar maka aiki ne na gama gari wadda ake yi.
Idan baka manta ba, kwanaki ma akwai maganar da aka yi can ɓangaren su Birnin Gwarin da ake cewa akwai 'yan ansaru ma har suna aure na wasu daga cikin jama'a wurin.
Duk da cewa ba komai zan yi magana a nan ba, amma ina son in tabbatar maka da cewa jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna suna sane da abubuwan da ke kai komo a wannan yanki fiye da inda kake zato.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna kenan, Samuel Aruwan. To a jamhuriyar Nijar ma al'amuran tsaron ne ke daɗa.